Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Labaran makarantar Ibn Hajar International School, ga kanun labaran. Al'ummar Hayin Ɗan Mani da Rigasa sun koka kan matsalar wutar NEPA da suke fama da shi. Gwamnan jihar Kaduna ya ce da a kashe mutum ɗaya a jihar Kaduna gara ya yi sulhu da 'yan fashi. Hukumar Hisba ta kuɓutar da 'yan matan da aka yi yunƙurin safarar su. A cikin labaran namu na ƙetare kuma za ku ji yadda Majalisar Dokokin Ghana suka ba hammata iska, yayin da Hamas ta tabbatar da mutuwar shugaban sojinta. Jama'a assalamu alaikum, sunana Asma'u Umar Albashir ke gabatar muku da cikakkun labaran namu na yau. Al'ummar unguwar Hayin Ɗan Mani da Rigasa sun koka akan matsalar wutar NEPA da suke fama da shi. Hakan ya biyo bayan da mai rahoton ya ji ta bakin wasu daga cikin mazauna wannan unguwa. Ga rahotannin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ga muna a unguwar Hayin Ɗan Mani Rigasa, Kaduna. Wannan transformer da kuke gani shine transformer soja na layin soja. Kamar yacce kuke gani, al'umma da dama suna fama a wannan unguwan akan matsaloli na rashin wuta. Hakan ya bamu daman tattaunawa da wani mazaunin unguwan. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za mu so ka ɗan faɗo mana wasu matsalolin da suke ci muku tuwo a ƙwarya a wannan unguwan akan matsaloli na rashin wuta da.
To, alhamdulillah, gaskiya muna fuskantar matsaloli daban-daban a wannan unguwa. Musamman ma kaman rashin wutan nan da ya shafi kowa da kowa. Kuma wannan rashin wutan ya janyo mana matsaloli na rashin tsaro. Matsalolin da muke fuskanta a wannan unguwan ya shafi abin da ya shafi tsaro. Saboda gaskiya muna da matsalar ƙarancin tsaro a wannan unguwa. Ga kuma abin da ya shafi zamantakewa na al'umma, musamman ruwan da za su sha ma. Wani ɗigon ruwan da zai sha a maƙogwaron shi ma ba shi da shi. Har sai ya tashi ya yi nisa, ya yi tafiya mai nisa sannan ya samu ruwan da zai sha. To gaskiya matsalolin na da yawa wanda ba za a iya ma misalta su ba. Kamar yanzu abin da ya shafi cajin waya ma. Yanzu wani wayar shi da zai caja bai da kuɗin da zai caja, yana fama da abin da zai ci ne. To gaskiya shi ma wannan babban matsala ce wacce ya kamata a ce gwamnati ta shigo ciki.
To a wannan matsalolin da ake fama da shi na rashin wuta, ya kake gani ga masu yin aikin walda da masu siyar da kayan ruwa irin su drinks, wani irin barazana suke fuskanta akan wannan matsaloli na rashin wuta?
To gaskiya game da masu sana'a, fara da abin da ya shafi drinks. Wanda yake sana'ar drinks gaskiya abin shi ba zai yi sanyi ba tunda babu wuta, sai wuta ta kimanin sati ɗaya, kwana 3 ba a kawo wuta ba. Akwai barazana sosai saboda wannan ma ba za su samu daman sa abu mai sanyi ba. Sai kuma abin da ya shafi ita walda ɗin. Duk mai sana'ar walda gaskiya shi babu ma sana'an ne gaba ɗaya. Shi sai dai ya zauna kawai hankalin shi dai a tashe, tunda wanda bai iya samun abin da zai ciyar da iyalan shi ba, ai hankalin shi a tashe yake.
To malam, mun gode da wannan jawabin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To jama'a, kamar yacce muka samu daman tattaunawa da wani mazaunin unguwan muka ji matsalolinsu, to muna kira da shuwagabanni da masu ƙarfi da su shiga cikin wannan maganan, musamman ma gwamnan garin nan namu, Malam Uba Sani, da ya shiga cikin wannan lamarin mu na dinga samun wutan nan akai-akai. Ibrahim Usman Ma'aji daga Markaz Ibn Hajar, Hayin Ɗan Mani Rigasa, Kaduna.
Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya bayyana ma al'umma cewa da ya bari a kashe mutum ɗaya a jihar sa gara ya sulhu da 'yan fashin daji. Hakan ya biyo bayan da 'yan jaridan BBC suka tattauna da shi. Ga cikakken labaran.
Mun fara samun matsala na arewa maso yamma daga 2016. Ana ɗauke mana mutane har aka wayi gari bayan Allah ba mu mulkin nan akwai ƙananan hukumomi da ba su iya shigowa. Noma ba a yi, kasuwanci ba a yi. Na kira mutanenmu duka inda wannan matsaloli ke aukuwa. Na ce musu, menene za mu tattauna mu ga mu haɗa kanmu duka mu ga me mafita. Alal misali Birnin Gwari, sarkin Birnin Gwari wanda yau ya daɗe yana sarki, ya zo da al'umman shi gaba ɗaya, ya same ni ya ce yana so a zauna a je a tattauna a yi sulhu. Na ce mishi, me yasa kake so a sulhu? Ya ce shekara sama da 10 ana ta Yaƙi, sai dai a ɗauke musu mutane, sai dai a kashe mutane, amma ba a sami ƙarewan wannan fitina ba. A dalilin haka muka zauna aka tattauna da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ta harkan tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, na kuma tattauna da jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya. Na kira mutanen Birnin Gwari, na kira mutanenmu na Giwa, na ce kun san mutanen ku da aka kama? Suka ce sun sani. Sun kai nawa? Suka ce sun kai mutum sama da 200. Na ce to kafin ma ni in shiga wannan magana, mutum 200 nan da wani abu a sako su dukansu. Da yardan Allah cikin sati da aka sako su dukansu. Wannan shi ya bani ƙarfi. Domin ni a matsayina na gwamna ban so mutum ɗaya a Kaduna a kama shi a riƙe shi ko kwana ɗaya ya yi. Duk masu cewa kar a zauna a yi sulhun nan, saboda su bai shafe su ba, ba a taɓa kama ɗan uwansu ba, ba a kama nasu ba. Amma waɗanda su suka tagayyara sun san cewa an daɗe ana yaƙin nan, amma a kullum ɗauke mana mutane ake. Kuma da yardan Allah yau ina so in tabbatar maka cewa ka tashi daga nan ka je Birnin Gwari, kasuwan da shekara 10 ba a shige ta ba an yi ciniki, yau ana ciniki. Ni abin da nake so a matsayin na gwamna, al'umma na su fita su yi harkansu ba tare da fargaba ba. Domin mu a arewa yanzu talauci ya riga ya yi mana kanta da yawa saboda rashin tsaro. Yau kullum ina samun rahoto da buɗe kasuwan nan tattalin arzikinmu ya farfaɗo. Al'ummanmu suna bacci idonsu a rufe. Haka yanzu ma muna nan muna ƙoƙari mu je mu gyara abubuwan nan a Kaciya. Akwai kuma wurare a Igabi da shi ma mun kamo hanya. In Allah ya yarda, noman da za a yi na rani yanzu da kuma na damina mai zuwa za a yi wanda ba a taɓa yi ba a tarihin jihar Kaduna, saboda manoma za su koma noma. Allah da ya kawo mana sauƙin da za mu ci gaba da kuma sauƙi zai tabbata, zama lafiya ya tabbata da yardan Allah.
Hukumar Hisba ta jihar Kano ta samu nasarar kuɓutar da 'yan mata 15 waɗanda aka yi yunƙurin safararsu zuwa ƙasashen waje. Hukumar ta ce ta gano yaran ne, waɗanda dukkansu 'yan mata ne, a tashar mota a cikin birnin Kano. Hukumar ta Hisba ta ce ta samu wannan nasarar ne yayin wani samame da jami'anta suka kai wata tashar mota. Hukumar ta ce yaran masu ƙananan shekaru an kuɓutar da su ne a daidai lokacin da aka yi yunƙurin safararsu zuwa Legas. Labaranmu na ƙetare. Hatsaniya ta ɓarke a Majalisar Dokokin Ghana yayin da 'yan majalisar suka baiwa hammata iska lokacin tantance sunayen ministoci da shugaban ƙasar John Mahama ya aike wa majalisar a ranar Alhamis da daddare. Lamarin ya janyo lalata abubuwa da suka haɗa da kujeru da makirufo, inda 'yan majalisar ɓangaren waɗanda ke cikin gwamnatin tantancewar suka yi adawa da buƙatar ci gaba da tantancewar ministoci cikin dare har ƙarfe 11 agogon ƙasar. Wani malamin sashen kimiyyar siyasa a Jami'ar Ghana, Farfesa Robert Gimba, ya ce 'yan Ghana na son 'yan sanda su kama tare da hukunta kowane ɗan majalisar da ya lalata kayan gwamnati. Hamas ta tabbatar da kashe shugaban sojinta Mohammed Deif. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ranar Alhamis, ta kuma bayyana mutuwar mataimakin kwamandan sojin ƙungiyar Marwan Issa. A watan Yulin shekarar da ta gabata ne sojojin Isra'ila suka ce sun kashe shi Deif, amma sai a yanzu ne ƙungiyar Hamas ɗin ta tabbatar da kisan nasa. Isra'ila ta ce Deif na ɗaya daga cikin waɗanda suka kitsa harin ranar 7 ga watan Oktoban shekara ta 2023 a kudancin Isra'il, inda aka kashe Isra'ilawa 1,200 tare da yin garkuwa da 251. Ana kallon Deif a matsayin mutum na biyu mafi girman matsayi a ƙungiyar Hamas a Gaza, bayan Yahya Sinwar, shugaban ƙungiyar a yankin Gaza, wanda shi ma sojojin Isra'ila suka kashe shi a shekarar da ta gabata. Jama'a, nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau. Ku kasance tare da mu nan gaba fassarar labaran namu a yaren Fulanci. Kar ku manta ku mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Ni ce taku Asma'u Umar Albashir, har kullum nake cewa mu yini lafiya.